Nake son gani. Ya zaro idanuwansa yana faɗar, "Abba kuma Isa, so kike mu je ya sa bulala ya koro mu daga ni har ke iye?" Hawaye suka zubo mata wanda ta danganta su da na buƙatar soyayyar Aliyu cikin gaggawa. Bata san lokacin da ya taso ya iso inda take ba, sai dai ta ji ya riƙo hannayenta ya miƙar da ita tsaye suka fahimci juna. Muryar shi a sanye ya ce, "I'm sorry, kin ji? Ni zan kai ki ki gaida Abba da Umma da kaina, amma sai nan da wata 2 kamar yadda Abba ya ce." Kamshin turaren sai soma caza mata ƙwaƙwalwa, ta zuba mishi idanuwanta wanda shaiɗan ke tunzura ta ta faɗa jikin nashi kawai, wataƙila ta samu relief ɗin abin da ke damunta. Bata gama tunanin nata ba ta ji ya zama hannuwansa daga nata yana fitar, "Amma so sorry, kin ji? Cire kayan nan ki kwanta ki huta, kada kanki ya zo yana ciwo. Yanzu zan je in dawo. Me zan siyo miki?" Cike da takaici Isan take kallon sa inda bakin take furta, "Babu komai," cikin muryar kuka. Bai sake bi ta kanta ba, ya juya yayi gaba abinsa yana faɗar, "To sai na dawo." San ta raka shi da idanuwanta har ɓacewa ganin ta, sannan ta faɗa cikin kujera da ke bayan ta tamkar an tura ta. Wasu irin hawaye masu zafi suka biyo kuncinta. To me Aliyu ya ɗauke ta? Yarinya ƙarama ko kuwa wadda bata san abin da take ba? Wato ta yi mishi kwalliya don ta burge shi, amma ta ma cire saboda wulaƙanci irin nasa. Wani irin haushi ya iya rufe mata zuciya. Shin anya ma Ali yana kallon ta a matsayin mace kuwa? Tambayar da bata da mai amsa mata ta sa hannu ta ci gaba da share hawayenta, zuciyarta na faman lallashinta. Wani irin bacci mai nauyi awon gaba da ita, ko abincin daren da bata ci ba. Sai dai ta buɗe ido da asuba ta ganta kwance cikin kujera, shi kuma takure akan kafet yana bacci. Zan ta bi shi da kallo, ko fulo bai sa ba, sai dai yayi matashi da hannuwansa. Wani ɗan tausayi kaɗan ya ɗarsan mata tare da haushin shi suka ziyarci ta a lokaci guda. Ta miƙe cike da kasala ta nufi ɗakin ta ɗauro alwala ta yi sallar asuba, sannan ta kwanta abinta. Sai dai ba barci take ba, zuciyar ta cika da damuwar rayuwar da Aliyu ya zaɓar musu, wadda duk da ƙarancin shekarunta tana ganin wannan horon ya musu tsauri. Wannan horon ya yi musu tsauri da yawa. Duk da Antu Wasila ta faɗa mata ita mace ce wadda za ta iya juya shi a duk lokacin da ta so, duk taurin kansa, sai dai ita tana ganin kamar har abada hakan ba za ta taɓa samuwa ba. Don haka bata ma sa wa ranta ba, duk da har yanzu bata sare akan aikata abubuwa biyar ɗin da antin ta faɗa mata ba, duk da zuciyarta tana sanar da ita ba su da wani tasiri, to amma za ta daure tafi sauran huɗun da suka rage mata ɗaya bayan ɗaya ta aikata, tunda ta yi ɗayan jiya wanda bata ga tasirin yin shi ba. Yinin ranar yau haka ta yi shi kwance a ɗaki tana faman juyi akan gado, sai yamma likis ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kayan riga da wando, ta ɗora ƴar ƙaramar hular a saman gashin kanta, sannan ta fice. Kai tsaye wurin shaƙatawa cikin gidan ta nufa, inda ita kaɗai ta zage ta buga basketball har sai da ta ji ta tara wa kanta gajiya. Sannan ta juya ta nufi wurin swimming pool ta faɗa ta jiƙe jikinta sosai ta yi wasan ruwa iya saranta, babu mai taya ta, har sai da ta ji ana kiran sallar magriba sannan ta fito ta nufi ɓangaren nata. Tana shiga falon ta gan shi yana shirin fitowa cikin sauri sauri, da alama masallaci yake ƙoƙarin tafiya. Wani irin kallo ya bi ta da shi da idanuwansu masu kamar na mafaɗacin zaki waɗanda ya kafe akan jikinta. Muryar shi a shaƙe ce, "Daga ina kike?" San ta ɗan dubi jikin nata wanda kayan suke jike shafkar da ruwa, duk sun mammane a jikinta. Ta ɗan kau da kai kafin ta ce, "Na yi wanka ne a swimming pool." Aliyu ya kaɗa kai yana fitar, "Saboda baki gudun masassara ta kama ki ko?" Ganin yadda ya magana tamkar a ƙarshe ya sa Ihsan ta gaba tana faɗar, "Ai ba ta min komi." Bata jira abin da zai ce ba ta wuce shi ta gaba zuwa cikin falonta. Ta bar shi nan tsaye yana faman kokawa da numfashi. Tana isa ciki ta yi sallah, sannan ta koma ciki ta tana isa ciki ta yi wanka ta yi sallah. Bayan ta idar ta nufi gaban madubi ta zauna ta gyara fuskar ta sosai, ta gyara gashin kanta, ta sharce shi a baya ba tare da ta ɗaure shi ba, ta sake shi a saman gadon bayan ta. Sannan ta nufi gaban wardrobe ta canza kayan jikinta zuwa wata sabuwar rigar baccin ta doguwa har ƙasa, fara sol mai siririn hannu wanda aka ƙawata da cin bakin ruwan hodar lace. Rigar ta yi matuƙar mata kyau Ba ma kaɗan ba, ta bi jikinta ta lafe sosai, kasancewar yadin rigar tamkar yadin roba yake mara nauyi mai shara-shara, shi yasa ya bi jikinta tamkar tare da fatar jikin nata aka halicci yadin. Turarukan da ta fesa kuwa sun yi kala shida, ita kanta ba za ta iya cewa ga kalar ƙamshin da take ba. Ta zura slippers ɗinta na zallar fata, sannan ta fice zuwa falon. Zaune yake a cikin kafet ɗin falon, ya baje takardu yana faman rubutu. Isan ta gitta shi za ta wuce, ƙamshin turarenta ya gaura falon, ya ɗago da sauri yana kallon ta. "Sannu da aiki," Isan ta faɗa lokacin da take wuce shi. Hannu kawai ya iya ɗaga mata alamar amsawa ba tare da ya tanka mata ba. San ta wuce shi zuwa kicin don ta samu ruwan zafin da za ta sha kafin ta kwanta. Tana shiga ta ɗauki flask ɗin ruwan zafin, ta haɗa kofi kofi biyu wanda ya ji kayan ƙamshi, sannan ta ɗauka ta nufi falon. Sai dai da mamakinta yanzu bata same shi a falon ba. Hakan ya sa ta ja ta tsaya tana mamakin inda ya nufa kuma cikin 'yan mintuna ƙalilan. Daga inda take tsaye ta ji tashin motarsa, wanda ya sa ta ajiye kofukan hannunta a saman center table. Ta nufi window a guje ta yaya labule. Shi ɗin ne ke ƙoƙarin fitowa daga gate ɗin gidan inda masu gadi ke ɗaga mishi hannu. San ta ji jikinta ya yi mata wani masifar nauyi, wani irin abu mai zafi ya sarƙe mata zuciya. Wato bai ma son ganin ta, shi yasa ya figi mota ya bar mata gidan kenan. Wani irin murmushi ta yi wanda ya tilasta wa idon ta zubo da wasu hawaye masu zafi. Ta lumshe idanuwanta, ta ja kafafuwanta da ƙyar ta nufi cikin falon, ta zauna tare da zuba wurin da ya tashi idanuwa da idanuwanta da ke ɗigar ƙwalla. Kai tsaye idanuwan nata suka sauka saman wani kwalin hoto wanda daga nesa ta fahimci hoton mace ne, don haka bata san lokacin da ta miƙe ba ta matsa inda hoton yake, ta sa hannunta wanda ke faman rawa ta ɗauko hoton tana duba. Kairat ce, yarinyar Aliyu wadda aka fasa auren su da ita. Ihsan ta ji gabanta ya yanke, Ihsan ta ji gabanta ya yanke, ya yi wata mummunar faɗuwa. Ashe dama ita ke kiɗanta, ita ke rawanta kenan. Ashe zuciyar shi har gobe tana wani wurin wata can daban ba ita ba. San ta lumshe idanuwan ta waɗanda suka soma kwararar da ƙwalla kamar an kunna famfo. Zuciyar ta gama karyewa, tabbas ta fidda rai da Aliyu, ta haƙura da shi har abada, ta gama da shi don bata ga amfanin wahalar da kanta da take ba. Kuka ya ci ƙarfinta mai ban tausayi wanda ita ma bata san tsawon lokacin da ta ɗauka ba. Har sai da ta ji motsin buɗe ƙofar falon, duk da bata san ko waye ba, tana da yaƙinin Aliyu ne. Tsam ta miƙe gudu gudu, sauri sauri ta gaba ta bar falon don bata buƙatar ganin sa ko daga nesa. Tana shiga falon ta mai da ƙofa ta kulle, ta nufi cikin ɗakin barcin, ta faɗa saman gadon ta kwanta, ta ci gaba da kukanta. Daren ranar yau ya kasance Ihsan mafi muni a rayuwarta, don ba ita ta samu rintsawa ba sai gab da sallar asuba. Ana kiran sallah kuma ta farka, ta nufi toilet, ta ɗauro alwala, ta yi sallah, sannan ta koma ta kwanta ta ci gaba da barcinta. Sai 9 na safe sannan ta tashi ta yi wanka, ta yi shirin makarantar ta, ta ɗauki jakarta ta yi tafiyarta abinci don ba ta buƙatar ma ya kai ta. Don haka ta kafar ta ta fice daga gidan inda mai gadi ke mata a dawo lafiya, sannan ta fice bakin titi. Ta tare tasi ta hau ta tafiyar ta abinta. Har a lokacin zuciyarta cike take da jin haushin kanta da har ta riƙa bayar da kanta wai don ganin sun samu jituwa kamar sauran ma'aurata. Ashe shi ba haka ba ne a cikin zuciyarsa. Har yanzu idan tana tunanin hakan sai ta zubar da ƙwallon baƙin ciki. Don haka ko a makaranta yau babu wanda ta yi wa magana, haka suka arshi lectures ɗin suka fito. Ƙarfe 4 na yamma Ihsan ta fito daga lectures ɗin, tana kallon motar Aliyu a makaranta, don haka ta bi ta baya abinta ta fice bakin titi tana jiran abin hawa. Sai dai ta fi awa guda a tsaye saman titi amma bata samu abin hawa ba. Gashi ba ta son Ali ya fito ya iske ta a wurin, don ko sama da ƙasa za ta haɗu ba za ta yarda ta hau motar shi ba. Hakan ya sa ta yanke hukuncin yin yar tafiyar ƙasa har Allah ya kawo mata abin hawa. Bata tsaya shawara ba, ta soma tafiyar a ƙafa tamkar wata mara galihu. Sai dai abin takaici, har ta gaji tafiyar ta ja ta tsaya bata samu abin hawa ba. Hakan ya sa ta ja ta tsaya saman titi don ita.
Idan ita dai ba ko ina ta sani ba a cikin garin Abuja, balle ta ce za ta koma gida da kafa. Tana nan tsaye saman titi tana jiran abin hawa har aka soma kiran sallar magariba. Hankalin Ihsan ya matuƙar tashi, inda ta fara tunanin ko ta kira Aliyu ya zo ya dawo da ita tun kafin wani abin ya faru da ita. Sai dai zafin zuciya da takaicinsa ba za su bar ta ba, don haka kawai ta yanke hukuncin ta kira abban ta kawai ya zo ya ɗauke ta. Tana cikin tunanin kiran wayan ne ta ga motar ta shawo kwana. Ihsan ta yi saurin juyawa ta ci gaba da tafiya cike da fargaba kada ya cin mata. Sai dai ina, hakan bata samu ba, don tana ƙoƙarin wucewa ya sha gabanta da motar ta tamkar zai bi ta kanta. A dole ta juya da niyyar komawa baya, ta ji an finciko ta. Tana ƙoƙarin kurma ihu ya ja ta a fusace ya cusa ta a motar ya maida ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga figi motar tamkar zai tashi sama. Sannan ta kifa kanta a cikin cinyarta ta saka wani irin kukan baƙin ciki da takaicin ganinta da Aliyun yayi. Ta tsane shi take ji, ba ta buƙatar wata alaƙa ta sake haɗa su ko kaɗan. Burinta a yanzu bai wuce ta fita rayuwarsa ba, ta koya wa zuciyarsa tsanansa da ƙin aurensa. Bata san lokacin da suka iso ba, sai dai ta ji ya buɗe murfin motar ya kuma hannunta ya ja ta suka nufi cikin gidan. Saboda takaici bata iya dakatar da shi ba sai da ya hankatar da ita saman kujerar falon. Ya haɗa hannuwansa a ƙirjinsa yana kallon ta da wani irin yanayi mai ruɗarwa ya ce, "Gidan wa za ki tafi? Kuma da kika fita wa kika tambaya?" Wani dunƙulallen takaici ne ta wa Ihsan wuya. Ya hana ta yin magana, illa ma ta tallaba kanta da hannuwa biyu ta rantsa idanuwa ta waɗanda ke ɗigar ƙwalla. Abin da ya ƙara ƙurar da Aliyu kenan, ya ƙara fusata duka mata tsaye na fitar. "Wai ba da ke nake magana ba? Wato kin ɗauke ni ɗan iska kenan. Shine kika fita ban sani ba, kika ɗaga mini hankali da rinƙa rewaɗa duniya ina neman ki. Me kike nufi da hakan da kika yi?" Har a lokacin Ihsan bata ɗago ba balle ta kalle shi. Wani irin baƙin ciki ne ke nukurkusan mata zuciya mara misaltuwa. Aliyu ya sukuti yana kallon ta, ya ma rasa abin da zai ce mata saboda takaici. Ta haka ya juya ransa a ɓace nufi ɓangaren su cikin takaici. Haka yasa ita ma ta miƙe ta nufi nata ɓangaren tana sharar ƙwalla. Yau kam ta ci kuka sai da kanta ya soma ciwo, sannan ta lallaɓa ta haye gadonta ta kwanta. Aiko wata irin masassara mai zafi ta sako mata mai haɗe da rawar jiki, don ko sallar magriba da isha bata samu ta yi ba. Tana cikin wani irin yanayi na ƙunci ba kaɗan ba, ga zafin damuwa ga kuma zafin ciwo. Abubuwan sun mata yawa, shekarunta sun yi karanta su iya ɗaukar haka. Tana buƙatar farin ciki, tana son samun farin cikin da ta sanadin auren Aliyu ta rasa. Kukan da ta samu ya tsaya tun ɗazu ya sake ƙwace mata mara sauti. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin barcin nata ya sa ta tsayawa da kukan nata, amma ba tare da ta iya koda motsa 'yan yatsunta ba. Ta iya ƙaraso cikin ɗakin kamar wani mara lafiya, ya zauna a saman bedside chair yana kallon ta. Babu alamar ta ji shigowarsa, balantana ya sa ran za ta juyo ta kalle shi. Tsawon wasu 'yan daƙiƙu babu mai magana a falon, har sai da Ihsan ta fara tunanin ko wanda ya shigo ɗin ya fita. Sannan ta jiyo sautin muryar cikin natsuwa yana faɗar, "Yanzu Ihsan, abin da kike kina ganin kin kyauta kenan? Duk irin laifin da na yi miki sai ki fita ba tare da na sani ba. Kin ɗaga min hankali. Yanzu kin san irin alhakin da kika ɗaukar wa kanki nawa? Kin fita ban sani ba, kuma kin ɗaga min hankali. Wannan zubin har ina za ki kai shi?" Ganin ta yi masa shiru babu alamar za ta tanka mishi ya sa ya miƙe ya hawa kan gadon tare da yaye bargon da ta lulluɓa yana faɗar, "Kina ji na fa Ihsan, tashi ki faɗa min laifin me na miki wanda ya sa kika yi ƙoƙarin horar da ni da irin wannan fushin." Yana ƙoƙarin tallabo ta ne ya lura da kirmar da jikin nata ke yi. Aliyu ya saurin janyo ta jikin shi yana faɗar, "Ya salam, Ihsan, baki da lafiya dama?" Bai saurari abin da za ta ce bai yi saurin zura hannunsa cikin aljihu ya ciro wayarsa yana kiran likita. Likita a ruɗe kamar wani zautacce yana gama wayar ya miƙe cikin rawar jiki ya nufi toilet ya ɗauko toilet ya fito ya ɗauki robar ruwan faro mai sanyi ya jiƙa towel ɗin, sannan ya dawo kan gado ya janyo ta jikinsa ya rage mata kayan jikin nata ya soma shafa mata towel ɗin a jiki. Yana share mata ƙwallar da ta ƙi daina zubowa tare da yi mata sannu ta fi ɗari. Haka likita ya zo, Aliyu ya ja mata doguwar riga ya saka mata har da ƙoƙarin ɗaura mata ɗankwali. Sannan ya yi wa likitan izinin shigowa, ya shigo ya duba ta sosai tare da yi mata allurai. Ya bata magunguna. Ba da jimawa ba wani bacci mai daɗi ya awon gaba da ita.
Ba ita ta farka ba sai wurin ƙarfe 12 na dare, shi ma yunwa ce da ƙishirwa suka tayar da ita lokaci guda. Tana buɗe ido ta gan shi zaune saman stool, ya dafa fuskar shi da hannuwa biyu yana kallon ta. Yana ganin ta buɗe ido ya saurin miƙewa nufi kan gadon yana faɗar, "San sannu, me kike so yanzu?" "Ruwa," ta bashi amsa da shaƙaƙƙen murya ta. Aliyu ya saurin sakuwa daga kan gadon ya nufi wurin bedside drawer, ya haɗa mata ruwan tea mai kauri, sannan ya matsa jikin gadon ya tayar da ita zaune, sannan ya ƙara mata drawer a bayanta. Sannan ya bata ruwan ta sha. Shi da kanshi ya zauna ya riƙa bata ruwan tea ɗin, tana sha a baki har sai da ta shanye tas. Ya tsare ta da idanuwansa kafin ya ce, "Na ƙaro miki?" Ihsan ta yi saurin girgiza mishi kai alamar a'a. Ya ɗan yi wani murmushi kafin ya ce, "Sai me kike so yanzu na kawo miki?" Ihsan ta lumshe ido ta buɗe lokaci guda kafin ta ce, "Babu komai, sallah nake so na yi." Da mamakin da ta ga wani ɗan guntun murmushi tare da kwaikwayon maganar ta cikin salon da ta yi ɗin. Abin da ya sa Ihsan ta wata ‘yar dariya kenan irin ta marasa lafiya. Da alama haka ya yi mishi daɗi, don shi ma dariya ya yi sosai fiye da tata. Sannan ya miƙe ya nufi toilet, ya haɗa mata ruwan wanka, ya taimaka mata ta shiga ta wanka, ta yi alwala, sannan ta fito. A lokacin har ya ajiye mata dardumar sallah da hijabi. Don haka Ihsan saman sallayar kawai ta nufa, ta saka hijabin, ta yi sallanta ta gama. Duk Aliyu na zaune a bakin gadon yana kallon ta har ta ninke hijabin, sai kuma ta rasa ina za ta nufa tunda ya karkane saman gadon nata, da kunya kuma ta raɓa shi ta kwanta. Don haka sai ta raɓa saman kujerar da ke gaban gadon ta kwanta. Aliyu ya haɗa hannuwansa wuri guda tare da kiran sunanta da wata raunanniyar murya. Sannan ta ɗago kanta ta dube shi kaɗan kafin ta amsa masa. Sai da ya ɗan yi wani ɗan murmushi kafin ya ce, "Ki taso ki zo ki kwanta wurin ki mana." Shiru ta yi masa ba tare da ta bashi amsa ba, dan a ganin ta in dai yana zaune a kan gadon ba za ta iya zuwa ta kwanta ba. Sai ya gyara zamansa a saman gadon, ya miƙe ƙafafuwansa a saman dogon teburin silban da aka tanada don ajiye ƙafafuwa. Ya ƙara sassauta muryar shi yana faɗin, "Ihsan, tashi mu yi magana." Kamar ba za ta tashi ba, don salon da yake magana da shi yanzu ba salon da ya saba yin magana da shi ba ne. Gashi a kasale take, ba ta buƙatar ganin shi balle ya ƙara haddasa mata wadda tafi wacce take ciki. Bata ankara ba sai dai ta ji hucin mutum a kusa da ita. Ihsan ta yi saurin ɗago kai tare da yunƙurin matsawa, ta ji ya riƙo ta zuwa jikin shi. Fuskar shi a saman wuyanta, ya lalabo kunnenta yana magana a cikin raɗa-raɗa. "Laifin me na yi? Mene miki kike fushi da ni, Ihsan? Please ki faɗa min abin da na miki, na roƙe ki. Ni fa babu abin da kai min." Aliyu ya saurin ɗago fuskar ta yana kallon ƙwayar idanuwanta ya ce, "Babu komai amma har ke ƙoƙarin guduwa ki bar ni." Shiru ta yi mishi tare da janye idanuwanta a kan shi. Aliyu ya sake ta tare da komawa da baya ya zauna saman gadon, ya ƙara wayar shi a kunne. Tsawon wasu 'yan daƙiƙu ta ji yana faɗar, "Hello mami, barka da dare. I dama Ihsan ce, na rasa abin da na yi mata mami." San ta taraf da wayar ta kashe ta gabaki ɗaya tare da fashewa da kuka mai sauti. Abin da ya yi da ruɗar da Aliyu kenan, ya jawo ta jikin sa ya rungume tsam a jikin shi yana ɗan jijjiga ta a jikinsa tare da shafa mata sumar kanta wadda take a gyare ta yi gammo da ita a baya. Tsawon lokaci yana faman aikin lallashi tare da raɗa mata "I'm sorry" a kunne tamkar busar sarewa. Haka ya samu ta shiru tana faman sauke wani sassanyen numfashi. Wannan ne karo na farko da Aliyu ya taɓa lallashin ta tana kuka, don haka abin ya zo mata very surprise. Dan cikin 'yan mintuna ta ji wata irin natsuwa na ratsa ta. Ƙamshin turarensa ya taimaka sosai wurin ƙara lafiyarta a jikinsa. Cikin ganin kamar yana neman ya fara sakin layi ya sa Ihsan ta yi saurin janye jikinta tana faɗar, "Dare fa ya fara yi." Ya sauke wani.